Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, abokaina maza da mata, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Taskar Yara, wanda ke zo muku kai tsaye daga gidan wannan TV mai albarka na New Africa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri mun tanade shi ne musamman domin yara 'yan kuci-kuci iri na, a kamar shekara na, kamar dai iri na, da kuma wanda ba su kai ni ba, da kuma wanda suka ɗan fi ni da kaɗan, amma mu kaɗai, banda tsofaffi, banda manya-manya irin su wane, amma da irin mu 'yan ƙanana. To wannan shiri mu aka tanadan mu shi musamman domin ya amfane mu. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana kawo mana abubuwa daban-daban iri-iri. To yau ma shirin namu ya shirya muku sosai. Kun san ko me zai kawo muku? Ha, to ku biyo ni domin ku ji yadda shirin namu na yau zai kasance. Kamar yadda na faɗa muku a kwanakin baya, a kowane shiri muna da ladabin da muke ɗauka domin tattauna shi, domin yara irina 'yan kuci-kuci mu amfana kuma mu yi aiki da abin da muke ji. To kamar kullum, yau ma ladabi za mu tattauna akan wani abu mai matuƙar muhimmanci. Kun san ko me? Kamar yadda na faɗa muku, ladabinmu na farko menene? Son Allah ko? Sannan ladabinmu na biyu, son manzan Allah ko? To a tunaninka kai, to ke ma fa tunaninki menene za mu tattauna? To yau ladabinmu na uku shine son sahabban manzan Allah da matansa. Kamar yadda kuka sani, sahabbai su ne abokai na annabi wanda suka yi rayuwa tare. Su ne wanda suka jajirce, suka jajirce sosai har wannan addini ya kawo mu gare mu ta inganta ta hanya. Sun yi ba da dukiyarsu, sun ba da ƙarfin jikinsu, sun taimaka, sun yi karantarwa, sun yi komai domin wannan addini na musulunci ya kawo gare mu a cikin ingantattar hanya. To ai kun ga waɗannan mutane, ko a matsayinsu na abokanan annabi da suka rayu tare, ai ya kamata mu so su ko? To kun gani, shi ya samu maudu'in mu na yau zai tattauna ne akan so da nuna ƙauna da soyayya a zahiri ga abokan annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa. Kun san kowa iyalan gidan annabi? To wannan magana ce mai girma, don haka ku buɗe kunne. In ma ɗan ƙarami ne, ƙara mai girma. In kuma babba ne, to ka bar shi yayin da yake, amma dai ka buɗe ka ji abin da zan faɗa sosai. Iyalan gidan annabi su ne matan annabi, ‘ya'yan annabi da jikokin annabi da ma waɗanda za su zo baya. Wa'annan idan muka ce iyalan gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to su ne matan annabi, ‘ya'yan annabi, jikokin annabi da duk ma wanda zai biyo ta tsatsan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan muka ce sahabbai fa, su waye sahabban annabi? Sahabban annabi su ne waɗanda suka rayu da shi, suka yi imani da shi, kuma suka mutu a kan musulunci. Waɗannan su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan aka ce sahabi, shine wani aboki ko kuma wanda suka rayu tare da annabi, ya yi imani da annabi, sannan kuma har ya mutu yana a kan turba ta addinin musulunci. To wannan shine sahabi. Don haka sahabbai sun ba da dukiyoyinsu, sun taimaka ma al'ummar musulmi, sun ba da ƙarfinsu, sun je ma har an yi jihadi da su. Ka je filin daga ka zara takobi, ga kafiri shi ma ya zara takobi, ka sara ya saro, Ka kauce, ya kauce, ai ta yi, ai ta yi haka, ana ji ma rauni, kana ji masu rauni haka. To sahabbai suka yi tsayin daka har wannan addinin Musulunci ya kafu sosai, ya dinga yaɗuwa, ya dinga yaɗuwa, ya dinga yaɗuwa, har ya kai ƙasashen da ake addinin Musulunci suna da matuƙar yawa. To kun ga ai sun yi ƙoƙari ko ƙoƙarin da ba a taɓa samun wani wanda ya irin shi ba. Don haka ya zama wajibi, ya zama dole mu nuna ƙauna da soyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ma iyalan gidan shi, ma'ana matan shi, 'ya'yan shi da jikokin shi, da duk ma waɗanda za su biyo ta tsatson gidan shi. To waɗannan su ne iyalan gidan Annabi Muhammad da sahabbansa. Don haka ya zama wajibi ga kowane musulmi wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kuma ya imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya nuna soyayya shi ga Allah farko kenan, soyayya shi ga manzan Allah na biyu kenan, sannan ya nuna soyayya shi ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kamar yadda na faɗa muku, waɗannan abubuwa ne guda uku masu muhimmancin gaske: san Allah, san manzan Allah, san sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nawa ne? Guda uku: san Allah, san manzan Allah, san sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ladabinmu na yau, kamar yadda kuka ji, shine san sahabbai da nuna ƙauna gare su da girmama su da ba su falala. To amma sahabban Annabi fa yawa gare su, don ina ga sun kai kusan 100,000 da wani abu. Kun ga suna da yawa ko? To duk da yawansu dole mu so su, dole mu ƙaunace su, kuma dole mu girmama su. Sannan idan muka yi duba cikin sahabban gaba ɗayansu, akwai waɗanda su ne na can sama-sama, ma'ana waɗanda suka fi falala a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai Sayyidina Abubakar As-Siddiq, wanda shine khalifa na farko a musulunci bayan Allah ya ɗauki ran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To duniyar musulunci ta yi ittifaki akan cewa Sayyidina Abubakar shine mafificin falala a cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisai da Annabi ya faɗa mana cewa Sayyidina Abubakar ɗan aljanna ne tun ma yana raye a duniya, tun ma bai rasu ba. Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa mana cewa shi ɗan aljanna ne. To sai kuma sai wani gwarzon sahabi wanda ana ce mashi Umar bin al-Khattab, wanda shine khalifa na biyu bayan rasuwar Abubakar As-Siddiq, sai ya zamanto shine khalifa na biyu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Annabi ya faɗa mana cewa Sayyidina Umar ɗan aljanna ne tun yana raye a duniya kafin ya mutu. Sai kuma waye? Sai kuma Sayyidina Uthman bin Affan, wanda shine khalifa na uku bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai kuma waye? Sai wani jarumin sahabi, ga ƙarfi ga ilimi. Waye? Shine Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda shine khalifa na huɗu a khalifancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To don haka yanzu dai gaba ɗaya in ka tattaro sahabban Annabi gaba ɗaya, dole mu so su, mu girmama su, mu nuna soyayya da ƙauna ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa. Ko kuma ai kai ma yanda kake so abokinka ya so ka, misali kana son kuma ɗan uwanka ya so abokinka, to su ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Haka ake so ka nuna ƙauna gare su domin cika nuna ƙaunarka ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne? Haka ne. Saboda shi kan shi Allah sai ya zaɓo mashi waɗannan sahabban suka zamanto su ne abokan da ya rayuwa tare da su, ko? Yawwa abokaina. Don haka ladabinmu na yau ina nanata muku, ku saurara ku ji kuma ku aje a nan cikin kawunanku. Ladabinmu na farko da muka yi magana shine san Allah, sai na biyu san manzan Allah, sai na uku san sahabban manzan Allah da iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu haddace, mu kiyaye, mu sani cewa ya zama wajibi lallai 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 mu haddace waɗannan abubuwan guda uku kuma mu yi aiki da su. A yi me? Aiki da su. A yi me? Aiki da su. Don haka kar ku manta, mu nuna so ga Allah, mu nuna so ga manzan Allah, kuma mu nuna so ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To abokaina, na ji ga wani can, kai ma zauna, zauna, zauna. Yanzu za mu je mu shaƙata. Za mu je mu kalli waƙa da abokananmu suka yi mana domin mu ilmantu kuma mu ƙaru. Za mu je gurin ya Yahya, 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 a sa muna waƙa. Yahya, a sa muna waƙa. To ya ce ku jira, naka kada ku yi nisa. Za mu je mu ji waƙanmu sai mun dawo abokaina.
ألف مثل أرنب، أ أ أرنب. باء مثل بطيخ، ب ب بطيخ. تاء مثل تفاح، ت ت تفاح. ثاء مثل ثعلب، ث ث ثعلب. جيم مثل جمل، ج ج جمل. حاء مثل حصان، ح ح حصان. خاء مثل خروف، خ خ خروف. دال مثل ديك، دي دي ديك. ذال مثل ذئب، ذ ذ ذئب. راء مثل رمان، ر ر رمان. زاي مثل زرافة، ز ز زرافة. سين مثل سمكة، س س سمكة. شين مثل شمس، ش ش شمس. صاد مثل صقر، ص ص صقر. ضاد مثل ضفدع، ض ض ضفدع. طاء مثل طائرة، ط ط طائرة. ظاء مثل ظبي، ظ ظ ظبي. عين مثل عصفور، ع ع عصفور. غين مثل غراب، غ غ غراب. فاء مثل فيل، ف ف فيل. قاف مثل قطار، ق ق قطار. كاف مثل كلب، ك ك كلب. لام مثل ليمون، ل ل ليمون. ميم مثل موزة، م م موزة. نون مثل نملة، ن ن نملة. هاء مثل هدهد، ه ه هدهد. واو مثل وردة، و و وردة. ياء مثل يد، ي ي يد.
Abokaina, ina fatan kun ji daɗin wannan waƙa da muka saba muku domin koyon huruful hija'iyya. Kun ji ko? A A alifun. Ba haka ba ne. A a arnab. Ina ga haka ya ce ko? To abokaina, kuma dai ya yake cewa da haka ya kamata mu haddace wannan waƙan domin mu iya huruful hija'iyya. To yanzu bari mu shiga kuma kashi na biyu a cikin shirin namu. Kamar yadda muka gama shiri na farko, shine ladabinmu na wannan rana, wanda muka ce shine son annabi, son sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kuma za mu je kashi na biyu a cikin wannan shiri namu, wanda shine hadisinmu na yau. Hadisinmu na yau. Hadisinmu na yau. Yau da haka sai a buɗe kunne, tunda da an sha ruwa kuma an ɗan sha waƙa ta huruful hija'iyya, da haka sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. To hadisinmu na yau akan me yake magana? Ɗaya mu gani. Yawwa, na tuna. Hadisinmu na yau yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna. Qala man? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna. In ƙara? Kwais. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna, falaysa minna, falaysa minna. Kun san me wannan hadisi yake nufi? To wannan hadisi hadisi ne mai matuƙar muhimmanci. Kun san muhimmancinsa kuwa? Ina ga to bari dai in faɗa muku yanzu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce, man ghashana, duk wanda ya cuce mu ko ya zambace mu ko ya yaudare mu, falaisa minna, to ya fa sani cewa baya tare da mu. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan hadisi hadisi ne mai matuƙar razanarwa. Manzo Allah cewa yi duk wanda ya cuce mu ko ya yaudare mu ko ya ha'ince mu ko ya zambace mu, to ya sani fa da cewa baya tare da mu. Lalle wannan hadisi da girma yake. Kai mu da muke fatan cewa Allah Ubangiji ya ban mu, ya haɗa mu, ya kuma raya mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan aka je lahira fa shi zai cece mu fa. Shi fa zai cece mu. To kaga ko duk wanda annabi ya ce mai baya tare da shi, ai kuma shi kenan, ai kawai shi kawai ƙaryar shi ta ƙare. To Allah Ubangiji ya tsare mu. Don haka duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira kuma ya yi imani da manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya tabbatar da cewa ya kiyaye wannan hadisi don gudun kada ya fada a cikin haɗarin wannan hadisi. Ko ba haka bane abokai na? Haka ne ko? Saboda annabi cewa yi man ghashana falaysa minna, duk wanda ya cuce mu ko ya ha'ince mu ko yaudare mu ko ya zambace mu, shi yana ganin kamar ya fi mu wayo ko ya ci bilis ko kuma ya yi wata dubara domin ya cuce mu, to annabi ya ce falaisa minna, baya tare da mu. Falaisa minna, baya tare da mu. To mu dai muna roƙon Allah da ya kare mu, ya kiyaye mu, ya kuma tabbatar da mu kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya tashe mu tare da shi kuma mu kasance tare da shi a gobe kiyama, domin mu samu mu laɓa mu shiga cikin aljanna hankali kwance. Ko ba haka bane abokaina? Yawa, kai ma ai kana so ka shiga aljanna ko? Ke ma ai kina so ki shiga aljanna ko? To ka gani, don haka sai mun kiyaye wannan hadisin. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna.
Manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce duk wanda ya cuce mu, ya yaudare mu, ko ya ha'ince mu, ko ya zambace mu, to ya sani baya tare da mu. Me manzan Allah ya ce? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna, man ghashana falaysa minna, man ghashana falaysa minna. Don haka mu haddace wannan hadisi, mu kiyaye shi, kuma mu koya ma abokananmu, mu koya wa ƙawayenmu, mu koya wa ƙannenmu, kai ma har yayyenmu ma mu koya musu. Mu ce, a yaya, wallahi a shirin Taskar Yara akwai hadisin da aka karanta mana, Annabi manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce man ghashana falaisa minna. Wanda ya cuce mu ko ya yaudare mu ko ya ha'ince mu, to baya tare da mu. Don haka yaya, kai ma ka haddace wannan hadisin, ka ji ko? Sai ka ja ce ma, ƙara maimaita min wannan hadisin, ƙara maimaita min. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna. Sai ka ja ce ma, lallai hadisin nan yana da matuƙar muhimmanci, ɗan ƙara maimaita mun. Hawa ya kai kuma so nawa zan maimaita maka? Eh, ƙara dai, ƙara maimaita mai, ina so in ji saboda ina so in haddace. To shikenan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna. Eh, man ghashana falaysa minna. Kaga ma hadisin bai da wani yawa ko? Ina gani ma bari kaman ko na haddace shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man ghashana falaysa minna. Haka ne ko? Eh, haka ne. Ya a cikin ma kana da sana haddace abubuwa. To ba na faɗa ma ba in ka sake maimaita min zan haddace? Baka gani ba yanzu har na haddace? Eh, lalle kuwa. To shikenan, ka bari yan ƙara koya mana hadisi wata ran a shirinmu na Taskar Yara zan ƙara koya maka. To shikenan, na gode sosai ƙanina. Ah, na gode sosai ƙanwata. Amma gaskiya na ji daɗin wannan hadisi da ke karanta min. Yanzu ni ma zan je in koya ma abokaina domin su kiyaye kada su faɗa cikin irin wannan bala'i na cewa duk wanda ya cuci al'umma Annabi ko ya ha'ince su ko ya zambace su ko ya yaudare su, yana ganin shi ya musu wayau, to Annabi ya ce baya tare da mu, in ji Annabi. Ya ce falaisa minna, baya cikin mu. Da haka ni ma zan je in koya ma abokaina. Kai ma ka kamance inda ka koya mun, sai ka koya ma abokanka. Eh, ai zan koya musu. Baka ga kai ma da kake yaya na koya maka ba? Ai su ma zan koya musu abokaina in na je makaranta, kuma zai ce kuma su riƙa kallon Taskar Yara a shirin a gidan TV New Africa. To, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, من غشنا فليس منا, من غشنا فليس منا. Dan haka mu kiyaye. Yanzu bari mu je waƙan mu ta biyu. Tiri.
Assalamualaikum. Let's say our ABCs. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Mashallah, I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
Ta-da-da. A, B, C, D, E, F, G. Sai mami. A, B, C, D, E, F, G. Kai, kar a ce na manta. A, B, C, D, E, F, G. H, I, J, K, L, M, N, O, P. To shi kenan, wata rana zan iya har ƙarshe insha Allah. To abokaina, kamar yadda kuka gani, an sa muku waƙa ta alphabet domin mu haddace ABCD. Don haka mu saurare ta, mu kuma rinƙa kiyayewa saboda menene? Saboda mu haddace ABCD. Ta farko menene? Alifun ba. Na biyu ABCD. Don haka sai mu haddace, mu kiyaye. Bari mu ci gaba da abin nan ɗinmu cikin shirinmu, saboda mun gama kashi na farko wanda muka ce shine san sahabban manzon Allah ko da iyalan gidansa. Sai kashi na biyu muka yi magana kan hadisi. Ko hadisin mu na yau muka ce shine qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna. To yanzu kuma za mu ci gaba a cikin wannan kashi na kusan ƙarshe. Don haka za mu gani? Aiwa, na tuna. Yawwa, ni dai na ce ashe dama addu'a cin abinci ce, shi yasa na fara jin yunwa. Kawai, to shi kenan. Addu'an mu ta yau. Na ga wani ya fara lasan baki. To wannan abincin da yake gabanka, kafin ka fara ci, bari ka je in faɗa ma addu'an da za ka yi. Wace addu'a ce ake yi idan za a ci abinci? Addu'an da Annabi ya koya mana idan za a ci abinci ita ce bismillah. Mice ce? Bismillah. Idan za mu ci abinci, wace addu'a ce aka koya mana? Ita ce bismillah. Kada ka ce bismillahirrahmanirrahim. A'a. Annabi cewa ka ce bismillah, bismillah, ka ci abinci. Amma to kuma kafin ka ci abinci, me ya kamata ka yi? Na farko, idan aka ce ga abinci za a sa maka, to ka fara zuwa ka wanke hannunka, ka tsaftace shi tsaftacewa ta gaske. Na san halinku, musamman abokaina. Wani idan ya je wanke hannu, hannu ɗaya ke sawa bakin famfo sai ya haka. Wai shi na ya wanke hannu. To ba haka za ka yi ba. Idan ka je za ka wanke, sai ka sa hannunka guda biyu a ƙasan famfo, kana mummurzawa, kana wankewa. Ka cuɗa sosai ya fita tatas. Akwai sabulu, ka sa sabulu, ka wanke, ka wanke, ka wanke sosai. Saboda kada ka je ka sa wani abun da ka je ka kwaso a hannunka, ka je ka sa cikin abinci kuma ka canye da shi, ka zo ka yi ta rashin lafiya ko? Don haka idan za ka ci abinci, farko ka fara zuwa ka wanke hannunka. Idan ka je ka wanke hannunka tatas tsaf, ya tan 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 tas, babu wani dauɗa ko datti ko wani abun nan, sai ka zo ka zauna gaban kwanon abincinka. In kai kaɗai ne, in ku biyu ne, ko ku da yawa ne, ko da baba za ku ci, ko da umma, ko ma da wa za ku ci, kana zuwa me za ka fara cewa? Bismillah. Me za ka ce? Bismillah. Abinci. Kana zuwa ka zauna. To za ka sa hannunka sai ka ce bismillah, sai ka ci. To amma idan za ka ci abincin, ina za ka ci? Ko da kai kaɗai ne, a gabanka za ka ci. A ina? A gabanka. Annabi ma ce mana yi, idan mutum zai ci abinci, ka ambaci sunan Allah, ka ce menene? Ka ce bismillah. Sannan ka ci da hannunka na dama. Hannun dama, hannun dama, wannan hannun dama shi za ka ci abinci da shi.
Idan kuma ka sa hannunka na dama, sai kuma ka ci a gabanka, a iya gabanka nan za ka ci. Kada ka hango nama a can gaban yayanka ko ƙanwarka ko umma ko wani, ka je ka wani zura hannunka, ka wani jefa hannunka can da wani makeken hannu, ka ce za ka je ka ɗebo can gaban yayanka ko ƙanwarka saboda ɗaya ka hango akwai nama ko akwai ɗan wani dabge-dabgen kifi a gurin, ko kuma ka ɗan hango wasu ɗiyan kayan haɗi sun cure a gurin. To ba haka ba. Ko dai ka ce, "Wane, da Allah ɗan miƙo mun naman nan na gabanka," sai ya azo ma a gabanka sai ka ci. Kaga ka ci a gabanka ko? Kuma shi ma zai ji daɗin ka nemi izinin shi, misali ba kawai miƙo ɗaya hannu kai ka ɗaukawa. Don haka ka ci abinci, idan ka zo za ka ci abinci, ka ce bismillah. In ka ce bismillah, sannan kuma sai ka ci a gabanka, kuma sannan ka ci da hannunka na dama. Tamam. To yanzu ka ci abinci, ko ɗan wake, ko tuwo, ko taliya, ko shinkafa, ko dambu, ko alale, ko menene, menene ma? Ko ma dai menene, ko awara ce, ko ma menene, in dai ka gama ci, kana gamawa, me za ka ce? Alhamdulillah. Me za ka ce? Alhamdulillah. Ya ma addu'an mu ta fara cin abinci? Bismillah. Ta gamawa? Alhamdulillah. Addu'an farawa? Bismillah. Ta ƙarewa? Alhamdulillah. Yaya? Eh, aiwa. Bismillah. Ta farawa? Bismillah. To faɗi ta gama? A'a, ba bismillah fa za ka ƙara cewa ba in ka gama, cewa za ka yi alhamdulillah. Alhamdulillah. Akwai addu'a mai tsawo, amma dai wannan ita ce tafi sauƙi. Mu ce bismillah idan za mu ci, mu ce alhamdulillah idan muka gama. Bismillah idan za mu ci, alhamdulillah idan muka gama. Ko? Yawwa abokaina. Don haka addu'ar mu ta wannan rana shine addu'a cin abinci da gama cin abinci. Idan za ka ci abinci, ka je ka wanke hannunka, ka zo ka zauna a gaban abincinka, ko kai ɗaya ne, ko ku biyu ne, ko ku da yawa ne, sai ka ce bismillah. Daram a gabanka da hannun dama, kana ci a hankali, ba kana ci kana kaman za a ƙwace abincin ko kuma ana cewa tashi tashi. Don haka yanzu za mu je mu ji waƙan mu ta gaba. Dididididin. Kada ku yi nisa fa. Dididin.
تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة. ألف أرنب يجري يلعب يأكل جزرا كي لا يتعب. باء بطة نطت نطة وقعت ضحكت منها القطة. تاء تاج فوق الرأس فيه الذهب وفيه الماس. ثاء ثعلب صاد دجاجة هو ماكر وقت الحاجة. تاء تاج فوق الرأس فيه الذهب وفيه الماس. ثاء ثعلب صاد دجاجة هو ماكر وقت الحاجة. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أسمى رغبة فيه طواف حول الكعبة. جيم جمل في الصحراء مثل سفينة فوق الماء. حاء حج أسمى رغبة فيه طواف حول الكعبة. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع. دال ديك حسن الصوت قام يؤذن فوق البيت. خاء خبز عند البائع لا يأكله إلا الجائع. دال ديك حسن
الصوت قام يؤذن فوق البيت. ذال ذئب وحش صلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. ذال ذئب وحش صلب لا يرهبه إلا الكلب. راء رجل عرف الدين فهو صدوق وهو أمين. زاي زهرة أصفر أحمر هي بعيني أحلى منظر. سين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. زاي زهرة أصفر أحمر هي بعيني أحلى منظر. سين ساعة تحفظ وقتي في مدرستي أو في بيتي. شين شمس صنع قدير فيها الدفء وفيها النور. صاد صائد ألقى الشبكة بعد قليل صاد سمكة. شين شمس صنع قدير فيها الدفء وفيها النور. صاد صائد ألقى الشبكة بعد قليل صاد سمكة. ضاء ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني. طاء طفل أجمل طفل فهو نظيف حسن الشكل. ضاء ضابط يحمي وطني يحفظ أمني يرعى سكني. طاء طفل أجمل طفل وهو نظيف حسن الشكل. ظاء ظفر نظفناه طال قليلا فقصصناه. عين عينا تخشى الله تشهد خيرا فيه رضاه. ظاء ظفر نظفناه طال قليلا فقصصناه. عين عينا تخشى الله تشهد خيرا فيه رضاه. غين غار غار حراء فيه أنزل القرآن. فاء فيل ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. غين غار غار حراء فيه أنزل القرآن. فاء فيل ذو أنياب وهو صديق يا أصحاب. قاف قمر فيه منال ومواقيت تهدي السائل. كاف كلب عاش جواري يحرس غنمي يحرس داري. قاف قمر فيه منال ومواقيت تهدي السائل. كاف كلب عاش جواري يحرس غنمي يحرس داري. لام لحم ينمو جسمي يكسو عظمي فيه أسمى. ميم مسجد بيت الله فيه أؤدي كل صلاة. لام لحم ينمو جسمي يكسو عظمي فيه أسمى. ميم مسجد بيت الله فيه أؤدي كل صلاة. نون نهر نهر النيل فهو كريم غير بخيل. هاء هرم عالي القمة وبناؤه رمز للهمة. نون نهر نهر النيل فهو كريم غير بخيل. هاء هرم عالي القمة وبناؤه رمز للهمة. واو وجه للإنسان فيه نور بالإيمان. ياء يد ترسم زهرة تبدع شكلا تظهر فكرة. واو وجه للإنسان فيه نور بالإيمان. ياء يد ترسم زهرة تبدع شكلا تظهر فكرة. ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء. هذه حروف الهجاء.
Alifun ba ta'un tha jimun ha'un kha'un dal. Ashe an dawo. Abokaina, ina fatan dai kun ji daɗin wannan waƙa da muka sa muku ta huruful hijaiya kashi na biyu ko? Mai alifun ba ta'un tha jimun ha'un kha'un dal. Haka ne ko? To shikenan ma dai, ko ba haka bane, na san za ku kuma koya min insha Allah nan gaba in iya kuma in ƙoƙarta in haddace ni ma kamar yadda za mu haddace insha Allah. To kusan in ce mun kawo ƙarshen shirin namu, amma dai bari in tuttuna mana abin da muka tattauna a cikin wannan shiri namu. A kashin farko a cikin wannan shiri mun tattauna akan ladabinmu na wannan rana ko kuma na wannan mako, wanda shine muka ce san sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar in ba ku manta ba, a can baya mun tattauna akan san Allah, San Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma san sahabban Annabi Muhammad tare da san iyalan gidansu da nuna ƙauna gare su. Nawa kenan? Guda uku. San Allah, san manzan Allah, san sahabban manzan Allah. San Allah, san manzan Allah, san sahabban manzan Allah. Sai kuma kashi na biyu a cikin wannan shiri namu ya yi magana akan menene? Faɗi, faɗi, eh, ina jin ka. Ya manta, to bari in tuna ma ɗaya. Ya yi magana akan idan za mu ci abinci, ba shi ba? To shi kenan, ka tuno ɗayan. To shi kenan. Hadisin mu na yau da muka yi magana shine mai magana akan hadisi da Annabi ya muna bayani cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna. Ma'ana manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ko kuma ya ce, duk wanda ya cuce mu ko ya yaudare mu ko ya ha'ince mu ko kuma ya wata dabara domin cutarwa gare mu yana ganin ba za mu gane ba, to ya sani fa cewa baya cikin mu, baya tare da mu. Wannan zance ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu kiyaye, mu haddace, kuma mu koya wa abokananmu da ƙawayenmu da yayyenmu da ma har ƙannenmu, kowa mu koya mashi don gudun kada ya faɗa a cikin irin wannan musiba ta rabuwa tare da Annabi. Don haka shirin namu nan ya kawo ƙarshe. Kar ku manta magana addu'an fara cin abinci, bismillah, da kuma addu'an gamawa, alhamdulillah. To duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshe. A madadin ni Mubarak Muhammad Abdallah da ya shirya shirin kuma ya gabatar, sai kuma 'yan uwa da suka taya mu aiki, dan uwa Malam Khalil da Malam Hamadu, da kuma can abokinmu da yake sassanya mana abubuwan da muke kallo, Malam Yahaya, sai kuma dan uwanmu shi ma mai mugun ƙoƙari, Malam Mujahid, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.